Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Liverpool suna zawarcin ɗan wasan Real Madrid.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Liverpool suna zawarcin ɗan wasan Real Madrid. Bayern Munich da Liverpool sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan Real Madrid Aurelien Tchouameni daga Real Madrid. Thomas Tuchel yana son haɓaka 'yan wasan tsakiya na Bayern Munich kuma yana sha'awar Tchouameni, kodayake har yanzu ƙungiyoyin ba su miƙa tayi ga ɗan wasan na Real Madrid ba. A halin da ake ciki, Liverpool da take da zafi kan ɗaukar Aurelien Tchouameni kafin ya bar Monaco, sun dawo kan farautar ɗan wasan na Faransa. Koci Jurgen Klopp yana son Aurelien Tchouameni a cikin tawagarsa, kamar yadda ake tunanin Fabinho da Jordan Henderson za su tashi daga ƙungiyar ta Liverpool. Sai dai ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa Aurelien Tchouameni ba na siyarwa ba ne. A ɓangaren ɗan wasan kuwa, baya son barin ƙungiyar ta Real Madrid, ya yi imanin cewa yana da makoma mai kyau a ƙungiyar ta Madrid. A lokacin kaka, Real Madrid ta kashe Euro miliyan 100 daga Monaco, hakan ya sa ba su sayar da ɗan wasan ba. Ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasan gaban Tottenham Harry Kane baya son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kakar bana. Ɗan wasan mai shekara 29 da ake ganin ya fi karkata zuwa Bayern Munich zai yi watsi da duk wani tayi da ƙungiyar ta Faransa ta yi masa. Idan Harry Kane ya bar ƙungiyar, da yiwuwar Tottenham ɗin ta nemi ɗaukar ɗan wasan gaban Brentford Ivan Toney mai shekara 27, wanda yanzu haka aka dakatar da shi daga taka leda har zuwa shekarar 2024. A karon farko tun bayan da ya aike da wasiƙar rashin tsawaita kwantiraginsa ga ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe zai haɗu gaba da gaba da shugaban ƙungiyar ta Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi. A wannan makon ana sa ran Chelsea za ta ƙara taya ɗan wasan tsakiya na Brighton Moises Caicedo kan farashin fiye da miliyan 70, wanda shi kuwa tuni ya amince da sharuɗan ƙungiyar. Shi kuwa ɗan wasan gaban Ingila Marcus Rashford ya shirya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Manchester United, kwantiragin da zai kai shi zuwa har shekarar 2028, kuma zai riƙa karɓar fam miliyan 325 a duk mako. Ita ma West Ham ta taya ɗan wasan tsakiya na Portugal Joao Palhinha mai shekara 28 kan fam miliyan 45, wanda kuma Fulham ta ƙi amincewa da tayin, yayin da Manchester United kuma ta samu ƙofa daga Hammers na ɗaukar ɗan wasan bayan Harry Maguire mai shekara 30. Ita kuwa West Ham ta bi sahun Manchester United na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Bayern Munich kuma ɗan tsakiya James Leon. Ana kyautata zaton Inter Milan za ta taya ɗan wasan gaban Amurka Folarin Balogun a kan fam miliyan 34, wanda Arsenal ta fara yunƙurin ɗaukar ɗan wasan kan kuɗi fam miliyan 50. Brighton na kan gaba a rige-rigen ɗaukar matashin ɗan wasan Ingila Cole Palmer aro daga Manchester City, yayin da Burnley da Leicester City su ma ke zawarcin ɗan wasan. Kazalika Brighton ɗin na shirin shan kan Fulham wajen ɗaukar ɗan bayan Brazil Igor. Su kuwa Burnley da Leicester City da kuma Sheffield United na kan ƙulla yarjejeniyar aron ɗan wasan Manchester United Amad Diallo. Wolverhampton Wanderers na tattaunawa kan ɗaukar ɗan wasan bayan Switzerland Nicolo Elvedi mai shekara 26 daga Borussia Mönchengladbach. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ta amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan bayan Wales Ethan Ampadu kan fam miliyan 7.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.